Watan shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an aiko shi ne saboda ya daidaita zaman. In ka sa kafarka sai ajiye kafar zai kai ga ta tara jini, sai ce a gyara. In ya ce ka tsuguna, ka tsuguna, ka sani ko baka sani ba, wata jifa ne zai wuce.
Allahu akbar.
Law yuti'ukum, inda zai muku da'a, fi kasirin min al'amri, cikin abubuwa masu yawa, la'anittum, da kun shiga wahala, da kun galabaita. Ashe kenan kaga rahamar ta tabbata. Yanzu abinda ake buƙata, kar ku wahala, ku bi shi, kar ku ce shi ya biye muku, ya bi abinda kuke so. Allah sai ce walakin Allah habbaba ilaikumul iman. Allah sai soyantar muku da imani.
Allahu akbar.
Wa zayyanahu fi qulubikum, ya kayatar muku da imani a cikin ranku. Ana taba imani sai ka ji hankalinka na tashi. Wa karraha ilaikumul kufra, ya kyamatar muku da kafirci, wal fusuka, da fasikanci. Haka ne? Wa karraha ilaikumul kufra wal fusuka wal isyan, da kuma sabon Allah.
Wal isyan.
Idan abu sabon Allah ne sai ka ji baka jin daɗi. In kafirci ne sai ka ji baka jin daɗi. Allah ce ni na maka wannan bai. Ula'ika humur rashidun. Allah ce to wadda Allah ya musu wannan goma ta arzikin su ne shiryayyu. Allah sai ya ce fadalan minallahi wa ni'ima. To wannan falala ce ta Allah kuma ni'ima ne. Wa alamu anna fikum Rasulallah ni'ima. Habbaba ilaykum al-imana ni'ima.
Ni'ima.
Wa zayyanahu fi qulubikum ni'ima. Wa karraha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan ni'ima.
Allahu akbar.
To ka dinga waiwaye irin waɗannan ni'imomin kana kallon su. Wallahi Malam Abdulaziz, kawai kasantuwar rayuwarka ko sigari ba ka sha, ka dinga godiya ma Allah. Wallahi ni'ima Allah ya maka.
Na'am.
Ba ka shaye-shaye. In ba ka tuna irin wannan goma ta arzikin, fa ba za ka iya tsayuwa akan kafanka. Yanzu in ba don ni'imar musulunci ba, haɗuwan mun nan da waye san kowa a ina yake? Wallahi da wani yanzu yana gidan burkutu ne yana zaune. Addini ne kawai mana. Addini ne, imani ne. To daga lokacin da ka ce ba ruwanka da addinin, to wancan layin da ka koma. Wancan layin da ka koma. In ka ce ba ra ka bi addini ba, to wancan layin kuma baka isa ka ce shi ma ba ra ka je ba. Dole ne. To Allah ya ce fadalan min Allah wa ni'ima. Wannan falala ce ta Allah kuma ni'ima ne. Da ya zo magana akan musulunci da ni'imar da ya mana mafi girma, ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, a yau mun cika muku addinin ku, wa atmamtu alaikum ni'imati. Allah ya ce na cika muku dukkan ni'imomina, shine an cika addini. Wa raditu lakum al-islam dina. Allah ya ce na yardar muku ku je ku riƙe musulunci a matsayin addini. Ba wata ni'ima sama da wannan. To yadda muke karantawa, waɗannan ni'imomin su ne lamba ɗaya. Su ne lamba ɗaya. Amma idan ka ce duniya ce kawai ka sa a gaba, lissafinka duniyan nan, wato fa yadda lissafin yake, ita rayuwar duniya da ka ganta, ka je ka ɗauki komai cikin ni'imar da Allah ya maka. Zuciyarka da take bugawa, ai duk abin da kake yi yana yiwuwa ne da bugawar zuciyar. Idan mota ce ba za ta tuƙu ba in zuciyar ta tsaya. Idan mashin ne ba zai tuƙu ba in ta tsaya. In bacci ne ba zai yiwu ba in zuciyar ta tsaya. In noma ne ba zai yiwu ba in zuciyar ta tsaya. Kasuwa da aikin ofis ko sana'a ba zai yiwu ba in ta tsaya. So ka je ka tsaya ka kalli zuciya da aikin zuciya, a ce wannan aiki da take yi a gangan jikinka a mata albashi. A mata albashi.
Jama'a mun fahimta?
Na'am.
Zuciyarka aikin da take yi a yi mata albashi. Abinda ƙoda take yi da tace-tacenta duka a zauna ita ma ƙodar a mata albashi. Hantarka a yi mata albashi, huhunka a yi mishi albashi, bladanka a yi mishi albashi, duka a yi albashi, a haɗa albashin. Sai a ce ana biyan ka miliyan 1 a kowane wata. An daki hancinka ko ba a daki hancinka ba? An daki hancinka. Domin aikin da suke yi wallahi ya fi ƙarfin wannan. To idan ka tattara dukkan waɗannan ni'imomi sai ka je ka ƙarar da shi a jikin albashin 100,000 ko 200 kuma baka yi addini ba, to kai aka daki hancinka. Domin ko aikin da idonka yake yi ba a biya ba. Domin ran da ka makance za su karɓi aikinsu, ran da ka kurumce za su karɓi aikinsu. Amma muna fahimta? To su waɗannan ni'imomi dama duniya shafawa ake, aljanna ake nema da su. Amma in dai aka ce dukkan waɗannan ayyuka na waɗannan gaɓoɓi mota ake nema ko gida, wallahi an daki hancinka ko ka samu. Domin ba a biya rabin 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 ɗawainiyan da suka yi ba, balle kai abin da ka yi. Jama'a mun fahimta?
Na'am.
Abin da za ka yi da waɗannan gaɓoɓi ka ci riba wallahi shine addini. To Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da wannan shirya. Aka zo aka shiryas da mutane. Shi yasa idan mutum ya san ni'imar aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wallahi ba zai yi bid'a ba. Ga na annabi Muhammadu alaihi salatu wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka je ka nemo na waninsa. Ka je ka nemo na waninsa, ka yi mai da shi. Ka yi mai da shi. Ya ce wa ana nabiyyun rahama, ni annabin rahama ne. Ya buga misalsalu wurare daban-daban na rahamar da ya zo da ita ma wannan al'umma. A cikin Alƙur'ani Allah ya ce, wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim.
وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Yana daga cikin rahamar da annabi ya zo da ita, Allah ya ce wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Allah ya ce ba zai yiwu Allah ya azabtar da su ba, ma'ana Allah ba zai azabtar da al'ummar ka kana cikin su ba, kana nan a musu irin kife wanda aka ma mutanen annabi Lut, ko irin tsawar da aka ma Samudawa, ko irin guguwar da aka ma Adawa, ko irin ambaliyan da aka ma mutanen annabi Nuhu. Allah ya ce a'a, kana nan dai. Allah ya ce ba dan musu haka ba.
Allahu akbar.
Wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah ya ce kuma bazan azabtar da su ba idan suna istighfari. Rahama ne ko ba rahama ba?
Rahama ce.